بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النيران. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, game da ga unwanin zamana shine wato nasiha ce zuwa ga Baffa Hotoro tare da bashi amsa akan tambaya da yi min dangane da wato kalma da ya fara amfani da ita a zaman da ya fi zama na awa ɗaya, ya gutsiri kalma shi ma wacce bata fi wato ko ainihin sakan 5 ba ko abin da ya kama da haka, har ya ƙare wannan zaman bai yadda ya sa wato bidiyon ko magana ta gabaki ɗaya ba. To gaba mafi muhimmanci za mu ba da amsa ne ta ilimi game da ainihin ita tambayar da ya cewa da na ce ya Allah ina roƙo kada ka kai ni halin da sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a wato ainihin ranar alkiyama, wanda duk wanda ya saurari bayanin da na yi ina magana akan ahlul kaba'ir. Ahlul kaba'ir hadisi ya bayyana daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa shafa'ati, kunji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, za mu karanto hadisin. Hadisin wato Anas ɗan Maliku ya fitar da shi wanda ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, wanda kuma Malam Nasiruddin Albani wato ko ainihin yayi sharhi akan wannan hadisin in mun duba cikin Silsilatul Ahadithu Sahiha, wanda yake cewa wannan hadisi ne ingantacce. Sai ya ce nan shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, ya ce abin da wannan hadisin yake nufi, ya ce hadhihi shafa'a, kuji, ya ce lalle ita wannan ceton laysat lil muttaqina, ba za a yi ta ba ne ga waɗanda wato ainihin suke masu tsoron Allah ba, wanda suka bi Allah da Annabi. Yace kamar da na kawo hadisin man ata'ani da khalal janna wa man asani faqad aba. To nan wa man asani din waɗanda suka saba ne nan, kaga sun zama diddul muttaqin, kishiyoyin masu tsoron Allah kenan. Ashe in ka ji tsoron Allah ka bi manzon Allah baka cikin wannan da na ce Allah kar ka kai ni cikin wannan. To kun ga ya ce to hadhihi shafa'a, Malam Nasiruddin Albani ne yake wannan bayani, ya ce hadhihi shafa'a, ya ce lalle ita wannan ceton laysat lil muttaqina, ba wai ga masu tsoron Allah ba ne Annabi zai ceta ba, a'a ga su wane ne? Waɗanda suke mutanen banza, fajirai, ƴan giya, ƴan zina, wanda wato zunubansu suka rinjayi ladansu. Sai ya ƙara cewa allazina la yartakabuna al-kaba'ira, waɗanda su ne waɗanda ba su ɗebi manya-manyan zunubai ba, kamar yadda malam wato ko ainihin Nasiruddin Albani ya bayani, wato wanda ba su aikata manyan zunubai da suka rinjayi ladansu ba, to su ba sa cikin waɗannan wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ceta a wannan gaba ta ahlul kaba'ir. To ashe mutum yana da hankali ya fahimci ainihin gabar da nake magana, domin idan da na korewa Annabi ceto, me yasa zan ce shafa'atul uzma wanda duk annabawa na ce za su kasa a wannan lokacin sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ashe ba ceton Annabi na kore ga baki ɗaya ba, a'a ina magana ne akan wannan, na ayyana cewa wannan ceton da za a yi wa ahlul kaba'ir, ina roƙon Allah kaka kai na halin wannan halin da har sai na buƙaci ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan karatu ya fito wadih ga abin da kuma shi Malam Nasiruddin Albani ya zo ya bayani akan wannan hadisi da Imam Tirmidhi wato ko ainihin ya fitar da shi a cikin wato ainihin sunan nashi. Don haka ƴan uwa musulmi, wannan addu'a da na yi nake cewa ya Allah, ita ce wato Baffa Hoto da yake tambaya cewa waye ya gabace ni akan wannan. To da farko abin da nake so ya fara ganewa, ya yarda cewa hakan da nace ya Allah kar ka sa ni cikin halin da wato na ahlul kaba'ir har sai na buƙaci ceton manzon Allah, ya yarda cewa hakan addu'a ce, siga ce ta addu'a? Idan ya yarda siga ce ta addu'a, to bari a biya masa karatu. Akwai bambanci tsakanin addu'a da kuma fatawa. Akwai bambanci tsakanin addu'a da fatawa. Ita addu'a wato in ba wacce take ƙayyadajjiya ta shari'a ba, sai ta zamto al'asul fil ibada at-tawaqquf, shine ka tsaya akan ta babu ƙari ko ragi. Amma dukan addu'a da take a buɗe, za ka iya roƙon Allah ta dukkanin siga da take wato ainihin ja'iza. Don haka wannan babu inda aka ƙayyade ma cewa Lalle a shari'ar addinin musulunci sai addu'ar da zaka sai an samu wani magabaci ya gabace ka. To don haka za mu karanto a ji, ‘yan uwa musulmi. Wato a cikin Majmu'u Fatawa na Malam Bin Baz, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, da kuma Majmu'u Fatawa na wato Sheikh Uthaymeen, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, da kuma Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Duka waɗannan maganganun za mu kawo su, hatta maganganun Bakar Abu Zaid duka za mu kawo ku ji ijma'i na malamai ko jumhur jamahir na malaman salaf sun tafi akan cewa wato addu'a'u bi ghairil ma'thur, wato addu'a wacce take bata inganta cikin Alƙur'ani ba ko bata tabbata cikin Alƙur'ani ko hadisi ba, ba a taɓa samunta cikin Alƙur'ani ko hadisi ko wani magabaci ba, ya halatta ka yi ta. Illa iyaka a cikin wannan ijma'in wa'inda kawai ba sa ciki shine Abu Hanifa sai kuma Sufyan Thauri, su kaɗai ne ba sa cikin wannan ijma'in. Amma jumhur, duk ɗalibin ilimi aka ce jumhur ya san abin da ake nufi. To don haka a nan wajejen aka tambayi Malam Bin Baz, ake ce masa shin yaya kake gani dangane da wannan batu, mutum ya addu'a, hukuncin addu'a wacce take wato addu'a'u bi ghairil ma'thur an nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Buɗan bakinsa za ku ji irin maganan ba su saba da Malam Uthaymin ba, ba su saba da Sheikh Ibn Taymiyyah ba. Da haka Malam Bin Baz a cikin Majmu'u Fatawa nashi a juz'insa na 26 yake cewa yajuzu lil muslimi an yad'u bima yasha min ad-du'a al-husn aw min ad-du'a al-hasan, wato yana halatta ga musulmi an yad'u bima yasha'u, ya roƙi Allah da abin da ya so, min ad-du'a al-hasan, daga cikin addu'a wanda yake mai kyau. Cewa Allah kar ka sa ni cikin mutanen ahlul kaba'ir, wannan ya zamto cewa addu'a ce mai kyau ko mara kyau? Nace kar ka kai ni wannan halin, ballantana ai maganar annabi ce ni a wannan halin, an sa ka a wuta, ai kana cikin bala'i. Sai shi kuma Bafo yake cewa ai ni a jahilci na wai ina nufin duk wanda annabi ya ce ta yana cikin bala'i ne. To yanzu dan Allah akwai bala'in da ya kai wuta? Nan gashi dai an ce me wanda suke me za su amfana wannan shafa'ati, ya ce ku ji shafa'ati, ku ji annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. To ashe wannan ahli kaba'ir akwai wanda kai su cikin musiba da tashin hankali a ranar alkiyama? Mutanen da za a ce musu khuzuhu fagullu thumma aljahima sallu, irin waɗannan mutanen su ne har zaka ce ba su cikin tashin hankali? To waɗannan ahli kaba'ir suna cikin tashin hankali domin wasu za a sa su a wuta. In kun har sa mutum a wuta ba tashin hankali ba ne, to ban san menene kuma tashin hankali ba. Da haka Malam Bin Baz a cikin Majmu'ul Fatawa na shi juz'i na 26 yake cewa yajuzu lil muslimi, yana halatta ga musulmi an yad'u bima yasha'u min ad-du'a al-hasan, wato ya roki Allah ya addu'a da dukkanin wata siga mai kyawu, hatta law lam yakun ma'thura, ko da bata zamto cikin Qur'ani ko hadisi ba, ko ba a samu wani magabaci da ya taɓa yin irin addu'ar ba. Domin ba zai yiwu a ce duk matsalan da ka shiga ba ko buƙatar ka a ce sai an samu wani magabaci da irin wannan buƙatar. Shine bambancin inda fatawa ce, to ba za ka taɓa yin fatawa ba ko hukunci sai an samu wani da ya gabace ka, domin kar ka shiga faɗin alƙawlu ala Allahi bila ilmi, faɗin wata magana dangane da lamarin Allah bisa jahilci. To amma abin da ya shafi addu'a, ita wannan ƙofa ce a buɗe. Sai ce liƙaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadisi na Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud wato ya kawo hadisi wanda cikin Sahihul Bukhari, kuma za ku ga in kun duba Fathul Bari na Malam Ibn Hajar al-Asqalani yadda ya bayani, kuma za mu gaya muku abin da ya ce akan wannan wato ko ainihin hadisi. Ya ce thumma yatakhayyaru min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi fayad'u. Wato a nan wajen annabi yake cewa idan mutum yana sallah, za ku ji kuma yadda Malam Sheikh Uthaymeen Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a cikin shi ma Majmu'u Fatawa za mu karanto inda ya ƙarfafa wannan bayani na wato ko ainihin Malam Bin Baz. Sannan ga can masdar ɗinsa mun koma hadisin cikin wannan Bukhari, kuma za mu ji sharhi mafi kyawu ba da gare ni ba wanda shi ainihin wato Ibn Hajar al-Asqalani ya yi bayani. Da haka yake cewa Thumma yatakhayyaru min ad-du'a'i, kuji, min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi fayad'u. Wato idan mutum a nan a sallah yana sallah, bayan yayi tahiyya, to ya halatta ya roƙi Allah daga dukkanin abin da yake wato ko ainihin yana da buƙata, ko da bai tabbata cikin Alƙur'ani ba, wannan ya halatta ya yi shi. Da haka ashe ita ababin addu'a ba kar kuma mutum ya ce a ainihin a cikin sallah kawai ake nufi. Za mu ji yadda Malam Sheikh Uthaymeen kuma zai bayani cewa hatta a wajen sallah haka ne, duka abu ɗaya. Da haka Malam Sheikh Uthaymeen da aka tambaye shi akai shi ma sai yake cewa la haraja fi du'a bi ghairi al-ma'thura fi salati wa kharijiha. Kuji, fi salati wa kharijiha, ai wato babu wani matsala ko wani kokonto ko wani laifi dangane da yin addu'a wacce bata tabbata ba. Wato ka gane abin, in ka sa son zuciya Allah zai jarabce ka. Ba wai jahilci ne sa Baffa Hotoro wannan magana ba, son zuciya ne da kuma raddin da ne masa ne yake so sai ya huce, wanda zai zubar da ƙimarsa ne da mutuncinsa da kyautata masa zato da ake. Don haka a nan wajejen gashi yake cewa ita addu'a ta sha bamban da fatawa. Fatawa ce ba a faɗar wani abu ko kai wata fatawa sai an samu na magabacinka da ya fahimci wannan magana akan haka. Amma ka ce wai addu'a mutum yayi wai sai an samu wani magabaci yayi, akwai ababe da yawa da za a yi ma ilzamin su ko a yi ta'aridin su. Za ka roƙi Allah kuma ba wanda ya taɓa amfani da irin wannan lafazin. Da haka shi munafinci dodo ne yakan cime shi. Da haka Malam Sheikh Uthaymeen yake cewa la haraja fi du'a'i bi ghairi al-ma'thura fi salati wa kharijiha. Wannan babu laifi ka roƙi Allah ka yi addu'a irin wacce ba a same ta ma cikin Alƙur'ani ko hadisi ba, in ma cikin sallah ne ko a wajen sallah. Wanda a cikin Majmu'u Fatawa nashi mujalladi na 18 wato ainihin ya kawo wannan magana. Sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa nasa juz'i na 20 da wato ainihin biyu yayi raddi wa irin masu tunanin Baffa Hotoro cewa kamar da Allah ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Kun ga a nan me a cikin Alqur'ani Allah madaukakin sarki na cewa me walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da wasu kyawawan sunaye, ku roƙe shi da me da su. Kun ga a nan gashi abin da Allah madaukakin sarki ce Allah yana da waɗansu sunaye, ku roƙe shi da su. To ƙarƙashin wannan za ku ji tafasir na malamai da kuma yadda Malam Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya yi bayani da kuma wato ainihin shi yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya bayani. Yake cewa wato in an duba cikin wannan ɗin gashi nan Majmu'u Fatawa juz'i na 22 shafi na 270 zuwa 271 yake cewa wato a idan mutum ya ce irin masu fahimta su mafi da cewa ba za ka roƙi Allah da wata addu'a ba sai da wa'innan sunayen nasa, sai ya musu raddi yake cewa a'a, yin hakan wato ko ainihin ya saɓa wa wato ainihin nusus na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ga annabi ya ce thumma yatakhayyaru min ad-du'a fa a'jabahu ilayhi fa yad'u. To amma kaga su a nan masu fahimta irin wancan cewa ko addu'a ce ba za ka yi ta tun daga Allah a nan abin da ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, tun Allah na wasu kyawawan sunaye ka roƙe su da su, to ba su yadda kai roƙo ba sai da wannan sunayen. To a nan yana musu raddi ne. In ka duba a wannan za ka tabbatar da cewa halaccin yin addu'a wacce take ghairi ma'afura, wacce ba a same ta ba daga wani magabaci da ya gabace ka ba. Don haka ‘yan uwa musulmi ku ji ku sani cewa ceto na ahalul kaba'ir da muka rarraba, na ce ba na roƙon Allah kai ni wannan halin na ahalul kaba'ir da za a sa a wuta, sakamakon akwai kalmar tauhidi sun taɓa i'tiqadi da furucin kalmar shahada, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa annabi dama ya cece su. Nace ba na buƙatar in kai wannan halin, amma in su suna buƙatar sai an sa su a wuta sannan annabi ya cece su, wannan babu laifi. Da haka karatu ya fito kiliya, wanda ya ga zai karɓi gaskiya ne zai karɓa, wanda ya ga kuma za a juya masa tunani, wannan ba ni da ikon wato ko ainihin canza wa mutum tunaninsa ko ra'ayinsa, amma da'awa dai kam za a ci gaba da yin ta. Kuma sannan abin da nake so ƴan uwa musulmi ku gane, kamar yanzu kun ga wannan maganganu ne na karanto, a matsayinka na ɗalibin ilimi kar ka duba wani ƙiyayya da kake, a'a je ka duba abubuwan da na kawo, shin haka malamai suka ce koko? Addu'a ba ɗaya take da fatawa ba, fatawa ce sai kana da magabaci za ka faɗa, amma abin da ya shafi addu'a za ka roƙi Allah ne ta dukkanin siga da kake Ganin bata saba wa shari'a ba, kuma siga ce wacce take wato ta kyautata wato ainihin ta ne fa ya Allah ina roƙonka. Yanzu na ba addu'a ba ce? To kuma sai a ce yanzu a saboda dai son zuciya da rashin adalci da rashin fahimtar addini, in rashin sani ne yasa, ai abin kunya ne wannan a ce baka bambance fatawa da kuma abin da ya shafi wato ainihin addu'a. Wannan jumhur muka ce in akwai wanda suka saba ba za su fice wanda wato ainihin Bakar Abu Zaid ya kawo ba, irin su wato ainihin Sufyanu Thauri da kuma abin da ya shafi su Abu Hanifa. Da haka ƴan uwa musulmi, wannan hadisin kaɗai in ka kalle shi, shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, to Malam Albani yake cewa hadisin nan da Anas, hadhihi shafa'a ko shafa'atu laysat lil muttaqina. To kaga amma shi ta yake wai a jahilcin shi wannan yaron Dr. Hussein, wai shi tunaninsa sai mutum yana cikin matsala ne. Yanzu wanda za aka sa shi a wuta baya cikin matsala? Nan kuma gashi annabi ya ce laysat lil muttaqina, lil muttaqina laysat lil muttaqina, ba masu tsoron Allah ne zai wannan ceton ba, wanda ba su ɗebi manyan zunubai bai ce ba su zai ba, ahlul kaba'ir za a yi wa. To akan shi fa muke magana, shine mahallin shahid din mu. To amma saboda zalunci sai ka zo ka dinga kawo magana wai annabi zai je ƙofar aljanna sai ya zo za a buɗe mutane sun ahlul mawqif. Duk na yi bayanin fa, sai ka rasa gaban da za ka kama sai iya sakan biya. To ina roƙon Allah, in dai kun yi dan zalunta ta ne, Ubangiji Allah ina roƙonka Allah, kada waɗannan mutanen su cutar da al'ummarka. Allah ka wayar da kan al'ummarka. Sannan in sun mun bisa zalunci ne sun zuciya, Allah ka saka mun. Tabbas abin da kuka yi mun, Allah ku ga sakayya, ba za ku mutu ba har sai Allah ya jarabce ku insha Allah. Wannan abin da kuka yi ba za ku gani, saboda raddi da ne muku da kuma wato ku ainihin ababe da la'alla ina da saɓani da ku. Amma ka sani kai Baffa Hotoro, wato inda na khalafa da kai bai kai inda na wafaƙa da kai ba. Zan ce inda na nake tare da kai a fahimtar manhaji ko a waɗansu masail ya fi inda na saba da kai. To amma sai ka kasa danna wannan ƙiyayya da kuma fushi da haushi akan raddi da nema da warware shubuharka. Shi ka sani addinin nan kamar da arba'a mazahib suke cewa ma minna illa raddun wa mardudun alai. Maliku yake cewa kullum yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr, wa ashara ila qabr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne kawai ba a raddi. Duk wanda zai mun raddi, na rantsi da Allah ban taba jin haushi ba ko in gan shi yayi abin da bai kyauta ba. Na san ina wasu. Yau in kana yin raddi, gobe fa ka sa a ranka zaka waye gari kai ana ma. Muna yin daidai, muna yin kuskure. Haka ɗan adam yake. Annabi ne kawai ba a raddi. Sannan maganar da ka kasa ɓoyewa a cikin ranka, wai cewa za ka ce wa mutane wai su daina sauraro na. To yanzu misali kaga a nan ka bayyana wata hassada za a ce. Kai waye baka certificate ɗin yin da'awa ya ce ma kai da'awa? Kai wane ne ya lamunce ma cewa kai ahli sunna ne? Sannan bayan haka a fa halin da ake ciki fa akwai yanzu haliyan kai ba a ma fi sati ba ko sati biyu wani ya fito yana ce ma jahili ne kai, ka ƙi ka tsaya kai karatu, ka sa girman kai da sauransu. Na fito na yi difa'i domin na ga son zuciya ne. Wannan ba a fi kwana uku da yi ma raddin ba, na fito na ce ba ƙiyayya ce ta sa ni ma raddi ba, kuma na ba da difa'i da kariya, na tsaurara kalamai ma akan wanda ya zo yi ma wannan zalunci, ya zage ka, ya nuna cewa jahili ne kai, kana da matsalar nahawu, baka iya larabci ba da sauransu, ka ƙi kai karatu, ka tsaya kana ta cin mutuncin malamai. Na fito na wannan. To kaga sai ka gane inda kana da hankali cewa ni ba maƙiyinka ba ne, amma ka ɗau ƙiyayya ka samu saboda na ma raddi, kuma da nau'i na hassada ka ce a daina wato saurare na. Me bambancin ka da Yahudawa? Me bambancin ka da kafiran Makka da suke cewa a daina sauraron Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Suna cewa sha'iri ne, mahaukaci ne, a daina sauraron sa. Yanzu wannan usulubin da 'yan bid'a ne suka shahara da shi cewa a daina sauraron Ahlus sunna, yanzu shine yau kai za ka gani cewa har za ka iya kasa ɓoye abin da ke ranka ka ce wai a daina saurare na. Wane ne ɗanka? Wa ka haifa? Sannan a cikin maganganunka kana cewa wannan yaron jahili ne da sauransu, kuma ka ce nasiha kake mun, kuma a haka ka ce mun kamun usulubi ne na ruwan sanyi. Idan na ɗau nasiha ka to shi kenan, in ban ɗauka ba kuma kenan za ka min usulubi ruwan zafi. Ya ayyuhan nabiyyu A Tahrim ko aya na 9, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Akwai tagliz kace za ka yi. To ƴan uwa musulmi, wa'innan su ne wajaje da na yi ishara da su da kuma dalilai wanda suke ba da amsa wa maganganun da ya yi. Tambayar ma jahilci ce wannan. Da haka ya bambance, ya fara bambance addu'a da kuma yin fatawa. Wannan shine. Da haka yanzu ƴan uwa musulmi, a cikin gaba ya yi cin mutuncinsa da yin amfani da uslubin da yake ganin shi kaɗai ya shahara da irin wannan uslubin. To ku sani, mai laya kiyayi mai zamani. Yanzu mun ajiye maganar hujja, na karanto ta, na bashi amsa. Yanzu abin da ya rage kawai zai girbi sakamakon abin da ya yi. Don Allah waɗanda suke ganin ƙimata su yi haƙuri. Zan ɗan sauka shoulder ne, zan ɗan yi aron hannu, maganin biri karan maguzawa. Wato ina ganin karamar su Malam Albani ce da Malam Ja'afar da su Dr. Idris, Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama. Ina ganin karamar su ce ta fara aiki a kanka, shi sa ka shigo 18 ɗina, ka shigo da'irata. Wato yadda ka ci mutuncin waɗannan malaman, musamman ma gaban Dr. Idris kai masa a karo na farko, bayan kun haɗu a iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, aka yi yafiya, aka yi komai da komai, ta wuce ƙimar ka da ka zubar da ita wajen da yawa daga cikin Ahlus sunna sakamakon zagin Dr. Idris. To sakamakon aka ga bawan Allah ya yafe ma, ya ƙara yadda da kai, amma ka ƙara cin amanarsa, kai masa ƙagen cewa shi ne yake ba 'yan Boko Haram mafaka, ka zage shi daƙiƙi ne, aƙidan khawarij ne da shi, aƙidan kaza, ƙage da cin mutunci, kuma har ya mutu baka nemi yafiyarsa ba, kuma da wannan abin Allah zai tsaye da ku ya muku hisabi. To wannan ya ƙara zubar da kima ka da yawa a wajen Ahlus sunna. Wato a wannan gaban ka taso min wannan abin da na ƙoƙarin yafe ma na cin mutuncin Dr. Idris a karo na biyu. La yuldagul mu'min min juhrin marratayn, ba a ciza mumini so biyu a rami ɗaya. Kai na farko ya yafe ma, ka ƙara zuwa ka ci amanarsa, kai masa sharri da ƙage. To lalle karamar waɗannan mutanen ce ta kama ka, shi yasa ka shigo itin ɗina. To da kake ce min in daina da'awa a social media, baka gamsu da na yi karatu ba, dama a ina ne na ce ma sai ka gamsu da kai na yi karatu? Kai waye ya gamsu da kai karatu? Sannan na biyu, sunna ba tafiyar wato sufiya ba ce da za a ce ma ka bi umarnin shehinka. Sannan kai ba malami na ba ne, kai ba ɗan uwana ba ne na jini ko na alaƙa, baka san ni ba, kawai illa a social media kake gani na, manhaji ne ya haɗa mu. Akwai nasiha ko shawari zaka iya ba, imma alanan ko khas, duka nasiha kowace iriya ce in ya tabbata ne kuskure, wallahi duk wanda ya sani kuma zai min adalci. Akwai masu kira na ta ƙasa in abin ne ba daidai ba kuma in karɓa. To don haka wannan umarni da kake bani, kake cewa wannan yaron, to Uncle Baffa Hotoro, mutumin da antunmu matarka kenan ta haɗa birthday a gidanta baka iya hana ta ba, yau sai ni Uncle Baffa Hotoro za ka kalle ni ka ce min wannan yaron wai za ka hana ni da'awa? To uban kuturu ya yi kaɗan, ballantana na makaho. Don haka Uncle Baffa Hotoro, ba ma kai ba, ko malaminka mai kwano a ɓangaren madakhilanci, waɗanda kuke tsaurara biyayya ga shugabannin dimokuraɗiyya fiye da irin tsoron ma da kuke wa Allah, haka kuke musu. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Kuna wa ɗan adam tsoro fiye da irin tsoron da kuke wa Allah, saboda su gwamnati suna da kuɗi, suna da bindiga, suna da prison, za su kulle ku. Sai kuka ɗauki tsoro ya sa ma in an musu raddi ga dalilai Marwan da sauran wato inkar da ake alanan ake wa shugabanni, sai kuke ƙoƙarin nuna duk wanda ya wannan wai ya zama khawarij, ya yi khuruj alal hukam, ko kuma wato ku lazimta shi da cewa yana cikin waɗanda suka sauka da kan manhajin sunna, cewa fahimtar ku kawai ita ce. Tambayar da muke son yi ma wa'innan shugabannin, su ne shugabannin da Allah madaukakin sarki ya ce ati'u Allah wa ati'u rasulahu ulul amri minkum ko minhu?
Waɗannan su ne shugabanni daga cikinku da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku yi musu irin wannan biyayya? Shin wai menene abin da malamai suka yi bayani dangane da yi wa wato ainihin shugabanni ma inkari? Amma yau wannan dimokuraɗiyyan da i'tiƙadan kun yadda cewa kafirci ce, shirka ce mai fitar da mutum daga musulunci, amma shiru ba za ku iya raddi a kanta ba. Shi sa kafin ka ga ɗaya daga cikin malaman madakhila yana cewa dimokuraɗiyya haramun ce, musulmi, kamar yadda muke muku nasiha da fatattakan shirka ta 'yan ɗariƙu da 'yan bida'a, duk wanda zai wa 'yan madakhila adalci, khususan shi Baffa Hotoron ko su Malam Sa'idu Mai Kwano, hatta Baffa Hotoron da wato Sheikh Muzammil Faqiri a Sudani, ina da abokai a Sudan, zan ɓaro ma babban jirgi ne wallahi, ka taro a radi da kaya, faɗin da ya fi ƙarfinka kamar da shi wasa. Billahi lazi, shi kansa Sheikh Muzammil Faqiri a Sudani, ina da abokai Sudanai haliyan yanzu haka a nan ƙasar da nake magana, akwai Ahmad, akwai Salim, akwai Majidi, waɗannan duka abokaina ne. Sai da na taki hujjoji, na san mecece ma manhajin tafiya taku da rayuwar da kuka yi da Sheikh Muzammil ɗin duka. To wallahi wallahi ka rufa wa kanka asiri, wahaniyarka take ramata. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in kana taɓa su Malam Albani da su Malam Ja'far da wannan Muhammad bin Muhammad na Suleja da ka raina a cikin bidiyon ma shi ma har zagin shi kake, to wallahi ni ba irin su ba ne. Faɗa da ni da kacan faɗan kurma baya mutuwa. Ba ni da ɗa, ba ni da jika, ba ni da mata. Za mu barar da mutunci. Tunda yaren tashanci kai, ba karatu ka buɗa ka karanta ka ƙaryata maganganuna ba, ban ni yanzu gashi na biya ma karatu, na karanta shi, na kawo hujja. To shi yasa yanzu nake a irin yarenka. Don haka ka fara zuwa ka hana matarka yin birthday a gidanka da sunan kai Ahlus sunna ne. Ka fara zuwa ka hana matarka, ya kai Uncle Baffa Hotoro, kafin ka ce za ka hana ni da kake cewa yaro yaro. To Uncle Baffa Hotoro, ka fara hana matarka birthday. Ina da evidence. Abin da ke gidanka ma na sani. Matarka tana da ƙawaye. To wallahi ka kiyaye ni, ka kiyaye ni. Duk iskancinka da rashin mutuncinka, to ka zo fa red line, ka zo inda kuma za ka gane uslubin da kake na iskanci da zagin wasu malamai. To wallahi ka zo inda ni za a iya shekara ana wannan abin ba a daina ba. Baka sani ba ne. Haka ke cewa wai Libya akwai arhar data da sauransu, kuma a lokacin da kake wannan magana kai ga data ka tana bada matsala. Ɗan iska da Allah ya ce in tura ma na data. Kaga magana cewa a daina saurare na, magana ta daidai da ta yan bid'a, ta daidai da ta kafirai da suka ce a daina sauraron manzon Allah, a toshe kunnuwa a daina sauraron sa. Me na tsare ma? Da'awa ce. Baka ce a daina sauraron yan bid'a, yan ɗariƙu ba. Yau sai ni da na zo ina da'awa akan sunna, duk littattafan da nake buɗuwa in karanta ga bayani musamman akan ƙadiyyar da ka ji haushin nawa, wacce ta shafi wato ko ainihin alwala'u wal bara, cewa idan me wato bid'a mukaffira ya mutu ba a bin jana'izarsa, ba a masa addu'a, kuma ya mutu a mushriki. To akan ta ne dai wannan nasiha da nema bayan littafi na buɗe na karanta, amma ka ce wai ba littafin da nake buɗewa, kawai da ka nake magana. To kaga ai yanzu mutane ba wawaye ba ne. Da ne ake ku daina sauraron wannan ko ku daina. Wa ka ajiye, wa ka sewa data ko wa ka sewa tunani? Allah ne ya bashi tunani da zai bambance gaskiya da ƙarya. Inda ne gaskiya mutum zai kasance tare da ni, inda na yi kuskure mutum zai bar mun kuskure na roƙa mun Allah, inda kuma bai fahimta ba shi ma zai iya bar mun ko ya nemi ƙarin bayani. Babu wanda na ce dole sai ya saurare ni. Sannan wannan saurare ya ga ana saƙo na, wallahi wallahi ba dan na fi kowa ilimi ba ne, dan mutane kyautata mun zato da suke da kuma abin da suke jin ƙwaƙwalwarsu tana karɓa na saƙon gaskiya. To amma tunda ka yi amfani da kalmomi na cin mutunci da tsaurarawa da kuma wato son zuciya a cikin bidiyon, ya nuna cewa ba ma ka saurari bidiyon ba sai sanda ka take live ɗin, ka take wasan, wai sannan kake faɗa wa wani ya turo ma daga cikin karnukanka, wai a turo ma. Da duk haushin da kai tun daga farko har ƙarshe ba abin da ban ji ba. Har wani bawan Allah ya shigo tsare ka sai ka kunna bidiyon gaba ɗaya an ji. A lokacin gumi ne ya dinga karyo ma, duk wanda ya kalla je kuma ya kalla.
Da ka sa ka fara ji, sai na gane cewa ba ma ka saurari ashe bidiyon ga baki ɗaya ba. Kawai dama dama ce kake nema kai ma ka huta haushinka. To ina gaya ma da manyan baki, dan ubanka. Kana ji? Ni ba zan kore ka daga sunna ba, kamar da ka kore su Malam Albani, ka ce musu jahilai, ba ahli sunna ba ne, su suka assasa Boko Haram. Dr. Idris ka ce da kiki da baka taba ganin jahili jaki irinsa ba. To duk wani abin da ka ce musu, ni dan ka ce min ka nasabta min jahilci, ba zan taba jin damuwa ba. Duk abin da zaka faɗa min fa, ni yanzu ba zan ji wata damuwa ba, saboda ka kalli waɗanda suka wa sunna hidima, waɗanda suke wato tsayayyu, wasu suka samu istiqama akan sunna, su Malam Jafar, ka kore su daga sunna. To ta yaya ni dan ka kore ni ko ka faɗo wata magana za ta dame ni? Sai dai kai ne na san a yanzu in ka ji wannan saƙon bacci zai ma wahala. Ka ga na fara ɗauko maganar birthday ɗin matarka, ba ka da tsayuwa da isa da ɗabbaka manhajin sunna da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin. Annabi fa makusantansa aka ce ya fara musu magana. Dan haka Uncle Baffa Hotoro, dan ubanka, kana ji? Uncle Baffa Hotoro, dan ubanka, ka fara hana matarka yin birthday a gidanta gabanin ka zo ka ce za ka hana wai wannan yaron. To ba damuwa, ni wannan yaron ne. Yanzu wannan magana da na karanto yara ce ko ba yara ba? Ashe kaga tunda ni yaro ne kai babba ne. To yadda kai wa waɗanda suka girme ka, su Albani, Sheikh Albanin Zaria, su Dr. Idris, kai musu rashin kunya ka zage su, suna gaba da kai a matsayinka na yaro, to ni ma yau ga yaro zai ci ubanka. Yauwa. Ai ƙuruciya ta haɗu da karatu da zafin kai kuma da fahimtar manhajin karatu manhajin, to za ka ga abubuwan tafi nake da ƙuruciya. Yauwa. Ni in fito in ce kawai dan ubanka ba komai ba ne. Irin wannan yaran ba abu ne mai sauƙi. Ba ruwana da saɓanin da kake da wasu ko alkunya ko kara, ba ma kai ba, duk wanda ya harara gefe akan magana ta yaki fitowa da rake ya magana ko ya mun kara ko alkunya, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda bai fito ya mun raddi ko kalubalance ni ba a lokacin da ne kuskure, wallahi munafiki ne. Kai in dai ka fahimta kuskure ne kuma ka ki fitowa ka yi mun magana ko raddi, Allah ya tsine ma albarka. Ko kuma duk wani wanda ya mun alkunya ko kara da kai Baffa Hoto da kace wai wasu suna mun kara, kai ba ka yi mun kara ba, to duk wanda ya mun kara, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya tsine masa albarka. Dan haka Uncle Baffa Hotoro, ka fara hana matarka yin birthday before ka zo ka ce za ka hana ni. In kuma kana buƙatar in fara gabato da witness, to yawwa. Sannan bayan haka, nan na ganka a kwanan nan a Ghana ne ko ina kana yin hotuna da mutane. Wannan yana daga cikin abin da nake so in tabbatar ma da cewa kai mai son zuciya ne. Kamar yadda ka yadda da hadisin inna abi wa abaka finnar, kace babu wani tawili, to dan ubanka me yasa ba za ka yadda da hadisin inna ashaddan nasi azaban inda Allah yawmal qiyamati almusawwiruna ba? Kai ko wai dan kutumar ubanka Baffa Hotoro, wannan irin lalataccen mutum ne, fajiri, fasiki, dan iska. Wai kai ko Baffa Hotoro, wanne irin ɗan lalatacciya ne mara albarka, ɗan Allah ba ni muje biki. Wai kai Uncle Baffa Hotoro, wanne irin ɗan kutumar uba ne kai mara tunani? Kai wai yanzu Baffa Hotoro, Uncle Baffa Hotoro, mutumin da baka iya hana antinmu birthday ba, yau kai ne har zaka hana junior brother ɗinka yin da'awa? Kai ne zaka sa min ƙa'idoji da abin da ya kamata in yi bayan ba ne ke sai min datan da kace tana da arha a Libya ba? Bayan ba ubanka ba ne ya haife ni, bayan ba ubanka ba ne ya koya min karatu ba, wai shin ubanka ma Ahlus sunna ne ya kai Uncle Baffa Hotoro? Shin uban mu Ahlus sunna ne? Ashe fa na manta fa kai uncle ne. Uncle Baffa Hotoro, karamar su Malam Jafar da su Malam Albani wallahi ita ce ta kama ka har ya sa ka shigo cikin 18 ɗina. Gashi Annabi ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati biya'un nusba, amma saboda kai da kiki ne, gashi kuma Malam Albani ya ce hadhihi shafa'atu laysat lil muttaqin, ya ce wannan ceton ba fa ga masu tsoron Allah ba ne, ba su da alaka da wannan cutar masu tsoron Allah. Sai na ce to ni Allah kakka sani a ciki, me laifina? What is all is all. Amma da yake kai fajiri ne Uncle Baffa Hotoro, kai dan kutumar uban mai rai ne, dan durin uwarka, wai yau kai ne kake iya zuwa ka ci. Amma dai haka ba zan cire ka daga manhajin sunna ba, a ba zan cire ka ba, wallahi ba ni da hali in cire ka. Na yarda cewa kai ahlus sunna ne, kana da kurakurai, akwai inda mun haɗu da kai, akwai inda mun saba da kai, tabbas. Kuma gobe ba zai hana in an taɓa Uncle Baffa Hotoro bisa zalunci ba, ko an ja da maganar da Uncle Baffa Hotoro ya zo da ita ba, In fito in yi difa'i, in ba shi kariya, ina tare da shi. Amma saboda son zuciya, iya wannan gaɓatawa kace nan ne kuskure, in kawo magabacin da ya taɓa faɗa irin wannan magana da na faɗa. To sai na ce ma yanzu karatun ne ba gane ba, ya kai wawa ɗan iska. Addu'a daban, yin fatawa daban. Fatawa ce sai dole ka samu magabacin da ya fahimci wannan ayar ko hadisin da ka fassara shine. Amma ita addu'a ya halatta du'a'u bi ghairi ma'ana bi ghairi ma'thur, yin addu'a ba tare da sai lalle an samu wani magabaci da ya taɓa yin irin ta ba. Shikenan fa karatun fa, tunda ka ce nan ne kawai nake da matsala inda muka saba, amma ka ce sauran da na ce ba a roƙon manzon Allah a ce manzon Allah ka cece mu, kai ma ka ce 100% kana tare da ni, aƙida ce na faɗa, ilimi ne. To wannan ne kake da ja akan shi. Kaga kai ɗan gware-gware akan Anas Idris, shi gaba ɗaya kore min magana, bai ma yi adalcin da kai ba. To inda kai adalcin, Allah ya saka ma da alkhairi, ya kai Uncle Baffa. Kaga tabbas ka ce abin da na faɗa akan wannan aƙida ce da bawa Allah haƙƙinsa, amma kawai inda kake da matsala da ni a cikin minti 6 sakan 5 ɗin nan, inda na ce Allah kar ka sa ni cikin wannan halin na ahlul kaba'ira da har sai na buƙaci ceton manzon Allah. Wannan fa kawai shine. To da haka yanzu ga amsa ka an baka. Da haka dan ubanka Uncle Baffa Hotoro, dan ubanka ina maka shedi, daga yau ka fita daga harkokina. Kaga tun akan wannan matakin ka bari kawai, kawai ka ja bakinka kai gefe. Da haka dan ubanka Baffa Hotoro, Uncle Baffa, kaga dai antinmu baka iya hana ta birthday ba. To yau kuma yanzu saboda rashin kunya da tsaurin ido ka zo ka ce wannan yaron Dr. Hussein wai ka hana a daina sauraren shi, kuma kana min kashedi in daina da'awa da sauransu. To kai yanzu dan ubanka Uncle Baffa, waye ya baka kai certificate ɗin yin da'awa? Kuma gashi ya kawo aya wai ballighu anni, astaghfirullah. Oke, ya kawo hadisi cewa ke ballighu anni walau aya. To yanzu gashi saboda tsaban jahilci ya fito kuma yanzu yana cewa wai ai yanzu maganan ma da ne akan menene takfirul muayyan, wai jahilci ne, ban fahimci matsalan ba. To dan ubanka Uncle Baffa, ka fito mu tattauna da kai akan matsala. Ka ce ka nemi Muhammad bin Muhammad Suleja, ni ba Muhammad bin Muhammad Suleja ba ne. Yawwa, don haka ka fito ni mu tattauna da kai akan takfirul muayyan din. Kuma duk wanda ya sani ai bana takfirul muayyan. Duk wanda ya sani, bal ma ni nake yaƙi da ku masu kafirta musussuka, nace yana zagaye da dawabi takfirul muayyan. Na karanto har littafin, duk wanda yake da buƙata koma cikin shafi na, kuma ya san makalat nawa akan matsalan kafirta musussuka da ayyana shi da kafirci, da su Baffan Hoto da suna ciki kuma, amma sun yarda su kafirta wannan su musuluntar da wannan. To dan ubanka, dan ubanka Baffa, dan ubanka Uncle Baffa, ina sanar da kai cewa ka ja layi. Ina da ababe da yawa da zan ma ilzamin su, amma ni ba azalimi ba ne. Ina da ababe da yawa da zan ma irin wannan tuhumar da kai, kuma akan fatawa ne kai amfani da wasu kalamai, ko akan fassarar hadisi ko aya alƙur'ani ko maganganun magabata, ka faɗi wasu kalamai na Hausa wanda babu wani magabaci da ya taɓa faɗa irinsu. Amma me manufarka wata magana ce kake fassarawa. To ni ba zan ma ilzami da irin waɗannan ba. Amma dai ka sani cewa wannan abin da kai na wato zalunta ta da kai, to lalle za ka gane in mutum ya ma wani wato abin da ya shafi ta'addanci, to kai masa irinsa. Don haka ina gaya ma, ka fara zuwa ka hana antinmu, ya kai Uncle Baffa, ka fara zuwa ka hana antinmu yin birthday. Birthday dai ka san dai na kafirai ne. Duk irin wannan iskancin a gida ku yi iskancin ku, amma a waje mambari kaga ka nuna cewa rashin tsoron Allah ne. Ku fito ku haramta mutane abu ko ku yi bayani ku nuna cewa ku Ahlus sunna ne, amma a gidanku duka fajirai ne, yan iska, yan bid'a. To don haka ni dai ina gaya ma, ka fara hana antunmu, ya kai Uncle Baffa. In ka fara hana antunmu ta daina birthday, to sai ka dawo kan maganar kuma ya za ka hana junior brother ɗinka yin da'awa a social media. To ina ganin wannan shine adalci. Amma mutumin da baka iya hana antinmu yin birthday ba, kaga baka san Dr. Hussaini ba ne. Billahi lazi, wannan maganganun da nake ma dan kawai na gabatar ma da dalilai ne na karatu. Akwai wanda bidiyon da in na yi ma zama.